Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, yi wa kai hisabi, kashi na 8 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Bayan watanni 6. Bayan watanni 6 na zana WAEC, NECO da kuma JAMB da taimakon Malam Sa'ad ta ƙarƙashin ƙasa. To sai dai da sakamakon ya fito ban ci JAMB ɗin ba, ita ma WAEC ɗin credit 4 na samu. Duka gidan babu wanda bai jinjina min ba, kuma sun tabbatar min da cewa na yi abin kirki, na yi ƙoƙari. Kada in bari gwiwata ta sage, in bari shekara mai zuwa in sake maimaitawa. Alkasim kuwa ya ce, kafin zagayowar shekarar za mu ci gaba da karatu da Malam Sa'ad, kuma zai dinga koyar da ni ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ya sayo min danƙarerriyar kwamfuta wato laptop ya kawo min a matsayin gudunmawarsa. Zuwa wannan lokacin kowa ya gama fahimtar inda Alkasim ya sa a gaba a kaina. Ni ɗin ce dai ban taɓa sanya wa raina komai ba. Na ɗauka kawai yana hidima da ni ne kawai a matsayin aikinsa da yake karɓa albashi a da, kamar yadda yake kula da gidan. Domin zuwa yanzu ya zama PA ɗin Yaya Maccido, wanda duniya ta gama buɗe wa ƙofofin arzikinsa ko ta ina. Ya zama babban darakta a Julius Berger. Ya daɗe da barin gidansa na Gwarinpa, ya gina wani a Afo. Sun koma shi da gimbiyar tasa da ‘yarsu wadda aka ce ta kusan haihuwa, cikinta na biyu matar. Duniya ta yi mata yadda take so, komai ya yi mata daidai a can. Maccido ya zama nata ita kaɗai, daga ita sai ‘ya'yanta da take zubo masa. Na san a rayuwa in Adda na da damuwa, to ta Maccido ce, wanda ya cire ta daga kan hanyarsa. Tsakaninta da shi sai dai gaisuwa a waya, sai kuma in ya bushi iska ya leƙo bayan watanni masu yawa. Ita kuwa Lubabatun ma tun zuwan haihuwar Ihsan ba ta ƙara zuwa Sokoto ba, ta zama 'yar Abuja gaba ɗaya, burinta ya cika. Ranar wata Asabar Yaya Maccido ya bugo wa Adda waya ya sanar da ita haihuwar Lubabatu, an samu ɗa namiji. Yanzu haka suna can gidan su Lubabatun ita da yaran a garin Birnin Kebbi, a can za ta yi wanka. Yaya ko tunanin ya ɗauko su ita da yarinyar ya kawo wa Adda ta ga jikarta bai yi ba, sai a hoto ya turo mata hotonsa. Anty Nabila ranar da suka yi waya da Adda ba ta san ina toilet ɗinta ba, ba ta san ina toilet ɗinta ina jin su ba, ina ji tana share hawaye tana labarta mata irin banzartar da ita da Maccido ya yi. Tsakaninta da shi sai waya, ba ta isa ta tako ta gan shi ba, balle 'ya'yansa. Anty Nabila ta ce, Adda ke ma kina da laifi, tunda na ga take-taken yarinyar nan Lubabatu tun farko, na nusar da ke kan ki ɗauki mataki, ki kuma sa a taya ki da addu'a a kan Maccido. Amma kika ce ke ba za ki yi kutse cikin rayuwarsa da iyalinsa ba, sannan ba za ki sa wani ya yi miki addu'a ba a kan ɗan da kika haifa. To Adda, zamani ya canja, kina bacci ana miki munshari. Ɗan hakin da ka raina shi yake tsone maka ido a koda yaushe. Sai yanzu da abubuwa suka fi ƙarfin control za ki koka? Ai kawai ki ci gaba da haƙurinki, ki kuma dage da addu'a. Amma Maccido ya yi mana nisa. Anty Nabila ta faɗa tana share hawaye ita ma, tana tuna ƙuruciyarsu mai daɗi da ƙaninta Maccido. Tun daga ranar damuwa ta ci gaba da taɓa lafiyar Adda a hankali a hankali. Ta soma ciwuka a saisaye tana danne shi da ƙarfin ranta. Kullum jarumta take tana nuna cewa lafiyarta ƙalau, amma a zahirin gaskiya ba ta da lafiya. Muhsin da ya zo weekend don yanzu ya tattara ya koma hostel, ya takura mata akan ta je asibiti, ta dage ita lafiyar ta ƙalau. Amma kuma a kullum a kwance take wuni a ɗaki, ko falo ba ta iya fitowa. Alkasim ma ya yi ya yi ta je asibiti, amma Adda ta ƙi. Ciwo sosai ya ci ƙarfin Adda, wanda aka rasa gane kansa da gindinsa. Ya zamana ko sallah ba ta iya yi sai a zaune. Alkasim ne ya ɗauko likita mace ya kawo ta har gida don ta duba ta. Likitar ta dudduba ta sannan ta ɗauki jininta ta ce akwai gwaje-gwajen da za a yi a asibiti kafin ta san haƙiƙanin me ke damunta. Ta takura wa Adda kan su wuce da ita asibiti don cikinta da za a yi wa scanning saboda kukan ciwon ciki da ta soma yi. Kafin result ɗin gwaje-gwajen Adda ya fito, Adda ta daina shaida wanda yake kanta. Daga ni har Muhsin da Alkasim mun kasance cikin maɗaukakin tashin hankali. Hankalinmu bai ƙara tashi ba Sai da sakamakon gwajin ya fito, inda suka sanar da mu Adda na fama da ciwon ƙoda ne. Akwai buƙatar a yi gaggawar yi mata aiki, a cire wasu duwatsu daga cikin ƙodarta. Na kwantar da kaina a jikin gadon da Adda ke kwance, ba ta san wanda ke kanta ba. Shashshekar kuka nake yi a hankali cikin rauni da karayar da nake faɗin, "Adda, Allah ya tashi kafaɗinki, Allah ya baki lafiya Adda. Ba ni da kowa sai Allah da ya halicce ni sai kuma ke." Kuka nake yi sai mai motsa zuciyar duk wani mai saurare da muryar da ke nuna maraicina. Alamun zaman mutum na ji a kujera da ke kusa da ni. Hanci na ya sirnano min wani lallausan ƙamshi na turaren siki. Hannu ya kai a hankali ya kama hannun Adda wanda babu ƙarin ruwa a jiki. A hankali na ɗago ina bin shi da kallo. Kallon da a sannu yake sauya kala yana komawa na ƙiyayya. Na tsane shi, na tsane shi. Dan na san duk matsalolin da Adda take fama da su na hawan jini da yawan ɓacin rai shi ne sila. Gaba ɗaya ya fiye son kanshi, kansa kawai ya sani da shaiɗaniyar matarsa. Ko kusa bai zame wa Adda sanyin idaniya ba, haihuwarsa ba ta ƙare ta da komai ba sai tulin ɓacin rai. Ta ɗauki soyayyarsa da damuwa da lamarinsa ta aza a ranta har ya yi mata illa. Rabon da mu gan shi yau watanni 7 kenan, sai yanzu da ya ji an ce Adda na gargaran mutuwa. Shi ne ya wani kwaso jiki ya zo, to me ya zo ya yi mata? Ko ya zo ne don baƙin cikinsa ya ƙarasar da ita zuwa kushewarta? Ban san sanda na saki wani mugun tsaki ba, na ji na tsani Yaya Maccido sakamakon abin da ya sa Adda a ciki. Tsana mai yawa wacce ta cire min bigiran gaba ɗaya da burge nin da yake gaba ɗaya a baya, ya zo ya daina burge ni. Na miƙe zan bar wajen, kallon mamaki Yaya Maccido ya bi ni da shi. Na san tantama yake a kan tsakin da ya ji, da shi nake ko da wa? To in ba da shi nake ba da wa nake? Mu biyu ne kacal a ɗakin, sai Adda da ke kwance rai kwakwai mutu kwakwai. Wannan ba lokacin da zai tsaya yana tantance Ma'u ta yi masa tsaki ba ne ko a'a. Ya zo ne da kyakkyawar niyya ta yi wa kansa hisabi tsakaninsa da Addarsa tare da neman yafiya a kan manyan kurakuran da ya yi, ya nemi gafararta. Ya kuma wanke zuciyar nasa kowa ma ya huta. Ya amince kansa bai kasance ɗa mai faranta wa mahaifiyarsa ba. Ya kasance cikin wani irin ajizanci na lokaci mai tsawo. Amma yanzu jin kansa yake kamar wanda aka tasa daga nauyin bacci. Ya yarda tun da ya auri Lubabatu ya canja akalar rayuwarsa baki ɗaya. A yanzu kam ya yarda Lubabatu ba ta jan shi ga hanyar da zai samu rahamar Allah. Ya tabbata Adda ta yi haƙuri a kansa haƙurin da iyaye da yawa ba za su iya yin shi a kan ‘ya'yansu ba da suka haifa. Yana roƙon Allah ya ara masa dama ya gyara kuskurensa ta hanyar ba wanda ya yi tsammani, ko da wannan shi ne abu na ƙarshe da zai aiwatar a duniya. Hannun Adda ya kama ya riƙe gam, hawaye na fita daga idanuwansa. Daidai lokacin da likita da nas suka murɗo ƙofar suka shigo, ni kuma ina bayan su. Na je ne na kira su don su cire mata ƙarin ruwan da ya ƙare su ɗaura mata wani. Kallo ɗaya na yi wa Yaya Maccido na fahimci kuka yake yi, na kwaɓa baki a raina ina faɗin daga baya kenan, wai sadaka da bazawara. Ko ganinsa idanuna ba sa son su yi saboda yadda tsanarsa ta lulluɓe min zuciya har cikin ƙoƙon raina. Gefen gadon Adda na koma na tsaya, na harɗe hannayena a ƙirji, na kuma tokare ƙafata ɗaya a jikin bangon. Ko kallon inda yake ba na yi, addu'a kawai nake wa Adda cikin raina. Ina ji yana magana da likitan kan ya tattara masa bayanan komai na Adda. Nan da kwana 3 zai fita da ita Jidda, wato Saudi Arabia, a yi mata aikin a can. A raina na ce, ta baya ta rago. Bayan fitar likitan ya ɗan saci kallon inda nake tsaye, cikin taushin murya ya ce, "Ba kwa buƙatar wani abu? Zan je gida in dawo." Na zumburo baki. Ba abin da muke buƙata, in ma akwai Muhsin zai kawo idan zai zo. Ya ɗan tsira min ido kamar mai son tantance yanayin muryata mai alamun akwai fusata a ciki. Kwaɓa baki ya yi miƙe ya fice a ransa yana faɗin, ko me na yi masa? Ko me na yi masa shi ya ja wa kansa da ya kula ni bayan ya lura yau fusga nake kamar mai bugun aljanu. Yana komawa gidan sashensa ya nufa, ya yi wanka ya sallah ya canza kaya marasa nauyi, ya kishingiɗa a kan sofa bed. Wayarsa ya ɗauka ya kira Anty Nabila.
Sun daɗe suna magana, wata irin doguwar magana mai kama da doguwar jayayya. Daga ƙarshe Nabila kuka ta koma yi masa a wayar tana sanya mishi albarka. Ta ce komai dare ya tafi Dogon Daji, ita kuma za ta kira Bebeji. Washe gari Alƙasim ya sa ya ɗauke ni. Muka tafi immigration don yin fasfot. Don yaya ya ce da ni za a tafi Jidda. Cikin kwana ɗaya fasfot ya fito, aka shigar da neman biza na, Adda kuma aka sabunta shi. Ranar da za mu tafi, tun dare na haɗa duk abin da zan buƙata. Washe gari ambulance ce ta ɗauki Adda zuwa filin jirgi, ni da yaya kuma muna motar Alƙasim. Bai koma gida ba sai da ya tabbatar jirgin da muka shiga na Emirates mai zuwa Saudi Arabia ya bar ƙasa. Yau sai na ga Alƙasim ya zame min kalar tausayi, gaba ɗaya ya zama wani iri. Na nemi Muhsin na rasa tun jiya, bayan da ban duba ba ban gan shi ba. A jiya da safe ne dai ya ce min zai ɗan yi bulaguro amma ba jimawa zai yi ba, sai dai har mu tafi wataƙila ba za mu haɗu ba. Anti Nabila ta kira ni ta wayar yaya ba don son ransa ba, ya bani wayar muna gab da tashi, ta ce, "Ki ce alhamdulillah subhanallah sau uku kin ji?" Na yadda ta ce. A daidai lokacin dama da na gama faɗar haka ne na ji gabana ya tsinke ya yi mugun faɗuwa. Daidai lokacin da daƙiƙar agogon hannuna ta nuna ƙarfe 11 na safe, ƙirjina ya hau yin wani ɓalli-ɓalli har sau uku. Sai ta ce cikin sautin murmushi, "Allah ya kiyaye hanya lovely sister, ki kula da kanki kin ji, ki kula da Adda. Zan iske ku a Jidda sati mai zuwa insha Allah." Yau ni ma'unne na ce a filin jirgin saman Sarki Abdulaziz da ke birnin Jidda. Duk da jinya ce ta kawo ni, na yi farin cikin kasancewa ta a ƙasa mai tsarki. Daga filin jirgi motar asibitin Dr. Suleiman Fagge ce ta kwashe mu zuwa asibiti. Inda likitoci suka rufu a kan Adda suka ba mu ɗaki na musamman wato VIP kamar yadda yaya Maccido ya zaɓa. Kyawun ɗakin ya isa kamar kana gidanka, ba abin da babu har da cikin falo ma talabijin, AC, firji da duk abin da ɗan adam zai buƙata. Tun da aka shigo da mu ɗakin ba mu ƙara ganin yaya Maccido ba, yana can wajen management ɗin asibitin. Haka muka taho wata kalma ba ta haɗa ni da shi ba, sai in na samu faraga ne in harare shi son raina ɗauke kai. Aka ce aikin banza wai harara a duhu, don Maccido bai san ina yi ba, don kuwa ban ishe shi kallo ba. Duk da cewa ga kujera ta ga tashi, har kafaɗunmu na gugar na juna. Earpiece ya sa a kunnen shi yana sauraron ƙira'ar Abdulrahman Sudais. Daga baya ban san me yake yi ba, sakamakon baccin da ya ɗauke ni bayan mun ci abinci. Har muka sauka a Jidda ina barci, na gane an zo ne ta hanyar hannun yaya da na ji ya zagaye ni yana cire min belt ɗin. Saura kaɗan numfashi na ya ɗauke sakamakon ɗumin numfashinsa da ya sauka a wuyana. Na galla masa harara a raina na ce ko ina ruwansa da ni oho, me ya shafe shi da saka min belt da cirewa? Bai san na yi ba, bai ma san na yi abin da nake mai ba, don kuwa bai ma kalle ni ba. Na nisa daga zuzzurfan tunanin da na faɗa daidai lokacin da aka turo ƙofar ɗakin namu aka shigo. Yaya ne, hannunsa riƙe da ledojin da na fahimci abinci ne ya siyo. A take akuyar cikina ta motsa don kuwa rabona da abinci tun na cikin jirgi. Zama ya kujera ya ja ƙaramin tebur gabansa ya ɗaura ya buɗe ya soma ci. Gasasshiyar kaza ce da ya shigo da ita, yana yi yana korawa da lemon Pepsi mai sanyi. Na saci kallonsa tare da haɗiyar yawu ko ya tuna da ni ya miƙo min ɗaya ledar, amma mutumin nan ban ishe shi kallo ba. Ya cinye kazarsa tas, ya fito da waya ya kira inda daga sunan Sweetie na fahimci shi da matarsa ne. Sauran hirarrakin kuma kasa sauraro ne don ban saba jin irin su a rayuwata ba. Sai na miƙe na sa silifas da zummar barin ɗakin. A raina ina mamakin yaya, ashe dama yana magana kamar haka. Na ce a raina bari in fita in ɗan zaga ko zan samu abin da zan siya in ci. Na tuna ko sisi fa bani da shi. Idona ya cicciko da ƙwalla na fita jikin barandar ɗakin na tsaya ina kallon shige da ficen motoci. A lokaci guda ina share siraran hawaye daga idona. Ni ban san ƙaddarar da ta jefa ni tafiya irin wannan da yaya Maccido ba. Mutumin da uwarsa ma bata dame shi ba,